Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 20. Ita ma Hafsa ta tatana ta rashin mutuncin, ita ma a kalaman nata maganganu ta yi masu kaushi, ita ma dai abin babu daɗin ji. Idan dai magana ta ji duk bai ce in ba, sai ta ce kina ji na ko? Sai ya ce in. Ita ma ita ce ta gaji ta kashe wayarta. Cikin takaici duk ya kalle ni tare da cewa fita. Ina zan je? Rantsa idanuwan shi tare da cewa fita, bana son ganin ki. Wallahi komai zai iya faruwa. Ki fita kafin na ji miki ciwo. Karuwa hawaye na suka ce da Allah wai ina zan je. Ki fita! Ya faɗa cikin murya mai sa firgici. Babu shiri na buɗe mota na fito. Sai ta yin abu kamar wani mai shafar aljanu. Ina fita Al'amin ya ce mu je ciki, yayi gaba babu musu na bishi muka matsa. Mukulli sa ya buɗe ƙofa sannan ya shiga. Ni ma shiga ne, falo ne mai girman gaske, sai wasu ƙofofi biyu da ban san ko ina ne ba. Mukullin ya ajiye min a saman hannun kujera ya min sai da safe. Ban yi magana ba, na saki baki kamar laifin wawiya ina kallon suka fice daga gidan. Dan daga cikin falo zuwa bakin gate ba wani nisa, kuma daga cikin falon kana hangen duk wanda yake bakin gate. Wuri na samu na zauna ina mai jin takaicin rashin kasancewa wayata a kusa da ni. A ɓangaren masu fati kuwa sai da shagali yayi nisa sannan aka gane bana wurin. Nema na aka fara yi, amma ina mutane ba su ankara ba duk yayi layi bata da ni. Wasu wasu abu ya zama gaske yayin da wasu suke cewa sun ga an waya na fita. Nema na aka shiga yi, amma babu ni babu labari na. Duk kuwa asibiti suka fara zuwa ƙara duba Sadiya da jiki, yayi mata nasiha ya lallashe ta. Sai dai ta murmushi mai tattare da ƙauna da bakin ciki ta bi duk da kallo mai ban tausayi. Duk da yawan murmushi ba ɗabi'a shi ba ne, idan ta murmushi shi ma sai ya mata dan ta samu nutsuwa. Domin shi kanshi ya san murmushin shi wani siyartaccen sirri ne da Allah ya masa baiwa da shi ba dan halin shi ba. Murmushi yana ma duk kyau sosai, kuma murmushin shi yana ɗaukar hankali da burge duk wanda ya gani. Yana zuwa wanka yi, bayan ya fito ya saka riga gajeren wando da jesi. Falo ya dawo ya zauna, zuciyar shi na mishi babu daɗi. Gaskiya tun da yake a shekarun shi bai taɓa cin karo da yarinya mai taurin kai da rashin ji kanta cike da iskanci ba irin Sultana. A shekarun ta hatta san ta je ta ɗauko bidiyon tsiraicin uban wanda ta tura wa ɗiyar shi. Shi kuma babanta shi ma dai an yi tsohon banza. Ka rasa wacce za ka lalata da ita sai kawai ɗiyar da ka haifa. Kai, abu yayi muni gaskiya. Jinjina kan shi, shi idan shi ne duk su Sultana ba mata ba ne auren shi. Ko iskanci zaki da sakarci ai ka samu mace da ta cika mace. Mace da ta amsa sunanta ta kai mace ta ko ina da ko ina, mai cikakkiyar zarra ba wannan jagwalgwalan yaran ba. Ya daɗe yana zaune a falo yana sakawa yana kuncewa. Wallahi zai tsaya saman kafafun shi ya cusa wa amma ta soyayya shi a zuciyarta. Idan ya riƙo ragamar rayuwarta wato zuciyarta, ya sha da ita kuma ya gama da ita har abadan duniya. Za ta ga girman shi ta san darajar shi saboda wannan kamun da yawa rayuwarta. Wayar ta ya buɗe ya binciken duk da zai yi, bayan ya gama ya rufe wayar gaba ɗaya tare da zamewa saman kujera ya ci gaba da bacci. A ɓangaren babana kuma yana can gidan caca bai san wainar da ake toyawa ba a gidan. Yana can ya shawo an zina kuma aka ci gaba da caca. Baya tunanin komai na ɓacin rai bare kuma halin da iyalin shi suke ciki. Sabga gaban shi ya saka a gaba kuma ita yake yi. Bai ji duk faɗin duniyar nan akwai mai iya dakatar da shi akan abin da ya saka gaban shi. Gajiya ne da tsayuwa na tunkar ƙofofin biyu da na gani a jere. Ƙofa ɗaya a rufe take, ɗaya kuma a buɗe. Turawa ne na shiga da sallama bakina. Dan madaidaicin falo ne da kujeru masu kyan gaske na leda. Sai labulaye masu kyau da tsada wanda suka dace da kujerun. A gefe kuma ga katuwar talabijin girke a teburin ajiyar ta kamar za ta baro ƙasa saboda girmanta. Abin da ya zabburgewa. Ciki na shiga wato ɗakin bacci, babu gado sai katuwar katifa da ƴar ƙaramar talabijin liƙe a bango. Labulayen su ma irin na falon ne. Toilet na leƙa sannan na fito daga ɗakin duka na yo waje. In ga ko ni ɗaya ce a gidan? Wasu irin murɗaɗɗun ƙattun mutane na gani marasa kyan gani. Yanayin duk kowane ɗaya kamar ɗan rasulun, amma su waɗannan baƙaƙe ne. Suna gani na suka yi kaina suna wata irin magana mai tada hankali. Wallahi saboda tsoro sai da na saki fitsari a wurin. Saboda wallahi siffar su ba ta da kyan gani, abin tsoro ce, abin firgici ce. Tsaye ne wurin saboda tsoro na kasa gaba na kasa baya. Rudewa ta sa na manta ina da ƙafafuwa. Tunzura babban siyayi yanayin shi ya nuna yana cikin ɓacin rai, don haka yi wani irin kuka mai motsa tunani, ya ƙara takowa don ya samu damar matsowa kusa da ni. Ni dai ban sanya aka yi na ruga ba, sai kawai na gani saman katifa har na lulluɓe da bargo ina kuka. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Da safe duk daga masallaci asibiti suka nufa, daga shi har Al'amin. Har ya je ya dawo Sadiya bacci take yi. Bayan ya dawo gida ne ya kira dan jin, ita kuma an mata ko ta kwana lafiya? Lafiya ta kallo suka faɗa tare da bashi labarin abin da ya faru. Mugu ya ji mugunta, dariya duk yi sosai tare da cewa zai zo anjima. Ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Al'amin bayan duk ya gama waya ya ce mai gida, dan girman Allah ka ƙyale yarinyar nan ta tafiyarta. Sai ka ce dai ita kaɗai ce mace a duniya? Yarinya mara kunya, mara tarbiyya, mara da'a, masu gajeren asali. Wallahi mutuncin gidanku da nasabarku da kai kanka taka mutuntaka ta wuce a ce kana sauraron yarinyar nan wallahi. Kana da zarra da duk macen da ta ganka a duniya sai ta yi addu'a ta same ka a matsayin abokin rayuwarta. Kana da babban asali ga cikar kyau ga kwarjini, me yasa ke da yarinya mara tarbiyya? A hankali duk ya limshe idanuwan shi, dan duk duniya idan akwai kalma mara ɗaci a wurin shi, bata wuce a ce amma ta ba ta da tarbiyya ba. Al'amin ya ci gaba da cewa, uwa uba kuɗi, kana da cikar arzikin da zaka iya auro mace kowace iri ce. Ko babu kuɗin sai ta soka dan kyanka. Abun kunya da ci bai ne ka auri diyar ɗan caca, mashayin giya kuma manemin mata. Hannu duk ya daga alamar dakatar da shi. Bayan ya yi shiru ya yi masa nuni da ya fita kawai. Allah ya baka haƙuri mai gida, ya faɗa cikin girmamawa sannan ya bar ɗakin. Fitar Al'amin duk ya fara nazarin maganganun shi. Tabbas duk abin da ya faɗa ba ƙarya ba ne ba. Kowane mai asali yana sanya aure mai asali gidan tarbiyya da mutunci. Amma me ya aibin mata?
Duk da dai haɗa jini da mutanen banza ba shi da wani amfani, dan ba a gane matsalar hakan sai zuri'a sun zo, dan iskanci jini yake bi. To amma me yasa ita amma ta bata jin magana ne? Wani sashe na zuciyarsa ya ce ba komai, wata rana za ta daina. Idan har mace tana shakkun namiji, idan dai ya shata mata doka to fa tabbas ba za ta karya ba. Wani sashe kuma cewa ya matsalar ba a nan take ba. Tsaki duk ya tare cewa da Allah ku banni. A ɓangare na kuma da asuba ina farkawa kayan jikina na cire na wanke su saboda na bata su da fitsari. Na goge katifa take da leda a jikinta, kila ma sabuwa ce. Labule ɗaya na ciro na ɗaura. Bayan na gama wanke kayan a falo na shanya a saman kujera na kunna fanka. Ɗaki na koma na shiga na yi wanka tare da ɗauro alwala. Bayan na fito na sake ciro wani labulen na rufa na ci gaba da sallah. Bayan na gama na koma na kwanta, ban daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ni. Dan ban da wata damuwa sai dai kawai ina so na tafi gida. Ina bacci duka ya zo kuma tun a falo na fara jin faɗan shi, wai waye ya ce kujera gurin shanya ne. Da sauri na tashi na ɗauki bargo na ƙara lulluɓe jikina. Daidai lokacin da na ji Dukku ya ce maza cire wannan tsimman ka je ka jefar da shi a waje. Kutume lesi, riga ta mai tsada ita ce za a yar. Amma dai wallahi Dukku ɗan iska ne. Kuɗi fa masu yawan gaske Alhaji na ya siya min ita, shine zai sa a yar da ita? Ina cikin kuka na ji ƙarar takalmin shi yana tahowa ɗakin da nake. Ci gaba ne da kuka ko zai tausaya min ya sa a dawo min da rigata. Kwance nake cikin bargo fuska ta ce kaɗai a waje ina kuka. Kamshin turaren shi ya ƙara matsuwa kusa da ni, haka ya tabbatar min da yana gab da ni. Dan haka na buɗe idona ina kallon shi. Murmushi ya cikin nutsuwa sannan ya fara magana cikin kamun kai da aji. Gaba ɗaya jiya da daddare tunaninki ne ta yi. Da sauri na ce me? Murmushi ya sake yi sannan ya ci gaba da cewa tunanin da ne ta yi cikin dare shine na yi kuskure. San bai kamata a ce na ɗaga hannu na mari mace ba. Ki yi haƙuri dan Allah. Idan baki gamsu ba za ki iya rama marinki kamar yadda na mare ki. Ƙoƙarin tashi na fara yi dan rama marina. Cikin magana mai kama da raɗa ya ɗan fito da kyawun idanuwan shi ce, haba ke ko ba a nan ba, kin san babu kaya a jikinki kuma kawai ki kwanta. Babu gardama na haƙura na koma na kwanta. Fita ya bi daɗe bai shigo da wani haɗaɗɗen kwando ya ajiye a can gefe. Cikin magana mai laushi da kalami masu burgewa ya ce, ki yi kalaci. Ya faɗi magana tare da nuna min inda kwandon yake. Zai fita na ce dan Allah idan babu damuwa rigar nan kada a yadda ita, in an jima idan zan tafi ita zan saka. Ba tare da ya kalle ni bai ce ba ma buƙatar ita rigar, kayan ki yanzu zan sa a shigo miki da su falo. Wai an ce jibi hutun ku zai ƙare, idan zan wuce zan ajiye ki a makaranta. Kallo ne tare da ci gaba da cewa kyakkyawar fuska da kyawun idanuwa irin naki garin gari ba nasu ba ne. Da ilimi suka dace ba da taron murna zagayowar shekarar haihuwar ki ba. Yana faɗin haka yi gaba abin shi. Ni kuma nace wallahi aiko babu sakaran da isa ya kai ni makaranta, tunda ba cewa ne ina so ba. Dawaye tare da cewa kina magana ne? Banza ne da shi na cigaba da hararar ƙasa. Murmushi da gefen bakin shi ya fita. Yana fita ya ƙara cewa ko ka kai ni sai na dawo. Dan ka ga na kwana a gidan nan ko an faɗa maka ina tsoron waɗanda ka ajiye ni. Sake dawowa ya ce kina so ki maida ni kamar wani sa'an wasan ki ko? To idan kin je makarantar ki gudo mu gani. Dukku ne kai ki, saboda haka dukku ne zai ci gaba da ɗauko ki. Ke ɗaya na bayar kuma ke ɗaya za a bani kowane hutu. Kuma ko hutu akai idan ba ni ne je ba kowa yi wallahi yarinya ba za ki dawo gida ba. Gara ma ki fara kamun kafa tun yanzu ko zan riƙa ziyartar ki lokaci lokaci. Idan kuma kika nuna min yarinta sai in bai ki sha bakar wahala, babu abinci babu kuɗin kashewa. Ina faɗin haka ya fice abin shi. Ni kuma ƙasa ƙasa nace sai in yi ta iskanci da malaman sa a fiddo ni in dawo gida. Kuɗin kan banza kuɗin kan wofi, ko an faɗa maka ni matsiyaciya ce. A falon ɗaki na duk yasa aka ajiye min kaya na saman kujera, shi kuma ya tafiye shi. Sai da na ji fitan motar shi sannan na tashi na je na ɗauko kayan na saka. Ina sakawa ina mita, ni za a ba wa kwance, kila ma kayan mata shi ne ɗebo min ko ma na ƙannen shi. Ɗaki na dawo ina cewa shikenan an yi da riga Alhaji na. Da ya ji kuɗin rigar shi kanshi na san da sai gaban shi ya faɗi. Allah ya sa ya dawo yanzu ya ce in rama marina. Sai na ci abinci na ƙoshi zan zabga ga mishi mari sai ya yi fitsari saboda azaba. Gaban kwandon na durƙusa ina ci gaba da surutu babu kai babu misali. Kwalin makilin da brush a gefe. Da sauri na fara buɗewa don ga abin da aka kawo min ikalacen safe da shi. Gayu mutanen Allah shine abin da na furta a lokacin da na ga shagalin da ke cikin food flask din. Murmushin jin daɗi ne, wai duk ni ɗaya zan ji daɗin nan? Miƙewa ne tare da komawa baya cikin farin ciki na faɗa saman katifa. Zan ci daɗi yau, zan yi kalace da farfesu. Ga doya ga farfesun kayan ciki. Wannan daɗi da hawa tsaunin rayuwa har haka. Daga ƙafafuwa na ne sama ina musu shangulun gulun tare da rungumi duka hannaye na ƙirjina. Cikin farin ciki nace wallahi madaran ma duka zan juye ta. Wani irin ihun farin ciki na kurma wanda har na waje sai da suka ji ni. Da sauri na sako daga saman katifa na ci gaba da aiki. Dan gani nake idan na tsaya wanke baki za a iya shigo a ga kamar na gama da su a fita da su. Ina ci ina kaɗa kai tare da addu'ar rayuwa ta ɗore min da irin wannan daddaɗan kalaci. Na ci komai kuma komai na sha, na yi hamdala ga Ubangiji da ya bani aron numfashi ya bani baki da ciki da lafiya, kuma ya rubuto min wannan babban rubuta alƙalamin ƙudurar shi. Ina gama wani tattara komai na fitar falo. Labulayen da na ciro na ɗauka na mayar da su mazauninsu na gyara. Saman katifa na dawo tun da dama na yi wanka. Cike da farin ciki na limshe idona na tafi duniyar bacci. Tashin hankali a gidan su Sultana. Cike da farin ciki baba ya shigo gida. Ya dawo da kuɗinsa cike da aljihu domin a daren jiya ya lashe maƙudan kuɗaɗen da aka zuba a wasan caca. Ƙofar ɗakin Sultana ya nufa kai tsaye yana cewa mama na kin gani sai yanzu. Kowa cirko cirko yayi domin 'yan gidan su Sultana tun jiya suka dawo da labarin batanta. Kowa dai yana cikin jimami da tashin hankali. Babu ko bayan ya shiga ɗaki shiru shiru bai fito ba, dan a tunanin shi uwar masu gida tana bayi ne. Zama ya hayya gode wa Allah, ko mai uwar masu gida take yi ta isa ta gama ta fito. Gajiya yayi da zama ya fito tsakar gida yana cewa wai ina mama na ta je ne. Shiru kowa ya kasa magana. Bin kowa ya da kallo, yanayin fuskar ta nuna akwai wani abu da ya faru. Bayan ya gama kallon kowa ya magana cikin karyewar zuciya.
Ina mama na take? Ya karasa magana yana mai bin bango ya sulale ya zauna ƙasa a hankali. Maman Fa'iza ce tace mu saka Sultana addu'a domin yanzu babu abin da take buƙata sai addu'an mu. Mu dage da roƙon Allah har Ubangiji ya bayyana mana ita domin Sultana dai ta bata. Lokaci guda zuba ta barke ma baba, ya tsira ma guri guda ido kamar mage ta dana tarko. Bayan wani lokaci kuma ya ce haka zaki min mama na? Haka muka yi da ke? Wannan shine sakamakon alƙawarin? Ina kika tafi ne? Ina jin babu jima muka yi magana da ke ba za ki taɓa tafiya ki banni ba. Shine kika tafi kika banni? Hawaye ya gangaro mishi daga cikin idon shi, daga nan yayi ta wani mawaki da ya ce ayye mata a kame kam. To baba shi ma kamewa ya kam kamar wai da ta yi hukin. Tunda na kwanta bacci babu wani abin da ya dame ni kuma bana tunanin wani komai. Haka kuma ban ga komai a cikin mafarkina ba. Bacci nake cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai da aka kira azahar na farka ne sallah, bayan na gama na watsa ruwa na koma ne kwanciyata, amma ba bacci nake ba. Gidan shiru babu kowa a ciki sai ƙarar iska mai tahowa da ƙasa. A hankali sanyi ya fara sakowa irin mai shiga ƙashin nan. Zuwa bayan la'asar sanyi ya sako sosai wanda ya sa mutane suka fara saka rigunan sanyi. Ni kuma daban da rigar bacci ina cikin bargona da kunkuni. Ga azabar yunwa da nake ji na rasa inda zan saka rayuwata. Har aka yi magariba babu labarin abincin rana, bari na saka ran da dare zai zo. Na sha ruwa har na yi fitsari ban san adadi ba. Tun ina daurewa har na fara Allah ya isa a zuciyata. Tun da na yi magariba ban tashi daga inda ne sallah ba, ina zaune na zama tagumi kuma ni ba addu'a nake yi ba. Ina cikin wannan tunani na ƙara buɗe gate. Murmushin jin daɗi ne, na san dukka ne kuma ya zo da abinci. Tabbas abinci ya zo ya kawo min. Cike da murna na leƙa ta windo kuma wallahi shi ɗin ne. Sanye yake da tsadaddiyar bakar rigar sanyi mai kyan gaske da burgewa. Tana da farin zub daga gaba, an zagaye wuyar rigar da farin ado amma ba irin na mata ba. Ina ganin dabara ce don kar rigar ta lalace daga saman wuya. Sanye da shuɗin wando da takalmi baki amma ba rubabbu ba ne ba. Baɗauri gare su kamar sandal. Hannun rigar ya ɗan ɗage shi zuwa gwiwa hannu. Kan shi babu hula kuma ba gaskiya yayi kyau da ke bai da ƙiba ko kaɗan. Amma yana da tsayi daidai burgewa ba na zarce misali ba. Al'amin ke ɗauke da kulolin abinci shi kuma waya yake yi. Ina ganin sun tunkaro ƙofar shigowa falon ne sauri na koma saman abin sallah na kalli gabas. Suna shigowa Al'amin ya kunna musu kallo. Maimakon ya kawo min abincin sai kawai suka zauna suka ci gaba da kallon ƙwallo. Har aka yi isha'i suna zaune kamar asara suna kallon ƙwallo. Ina jin magana duk lokacin da ya shiga ɗaki mai kallon wanda nake ciki yana cewa bari in yi sallah dai. Tsaki ne tare da cewa an ji dai kunya sallah a gida. Ni ma tashi ne ni sallah dan ina da alwala. Har na gama sallah ban ji duk ya fito ba kuma na ji falon ya fara cika da maza. Ga dukkan alamu gidan da kila matattara ce ta maza. Tunani na fara yi kafa su cinye abincin nan ban samu ba. Tashi ne na fita dan madaidaicin falon na zauna ina jiran fitowar Dukku. Idan ya manta da ina nan to ya gane ya gane ina nan. Tunda na zauna karan motoci ke shigowa, hayaniya sai ƙara sama take yi, maza surutu ga magana babu nutsuwa. Na fi da ina zaman jira duk ya fito bai fito ba, kuma bana so na leƙa babban falon ban san ko su waye a wurin ba. Na hakura da niyyar komawa ɗakin da aka ajiye ni, na ji dai ba zan iya kwana ban ci komai ba, yunwa nake ji kamar zan mutu wallahi. Dawowa ne kai tsaye na shiga ɗakin. Da sauri ya kallo ƙofar don ya ga waye yake shigowa, yana zaune saman abin sallah. Murmushi ya gani na tare da cewa an mata, me? Dan saburo baki ne ina wasa da yatsun hannuna nace dama. Ɗauke kallon shi daga gare ni ya ce, dama me? Shiru ne na kasa magana, shi ma bai sake magana bai ci gaba da latsa kaunta. Na fi mintuna 15 duka bai sake kallo na ba, kuma bai sake magana ba. Sai da ya gama abin da yake ɗauke abin sallah daga inda ya sallah, ya koma gefen gado. Zuwa ya zai wuce ya fita, dan yayi kamar babu ni a wurin. Ya kusa fita nace yunwa nake ji. Yayi kamar bai ji abin da nace ba, ya fice abin shi. Biyo shi ne a lokacin har ya kusa fita daga falon ya shiga babban falon. Nace dan Allah na ce maka yunwa nake ji. Nayi magana a tsiwace. Yayi gaba abin shi. Tsaki ne cikin ɓacin rai na koma ɗaki ina gunguni. Shi kuma da ya koma kallon shi ya ci gaba da yi. Sai ihu suke yi ‘yan iska kamar mahaukata. Amma bana tunanin duk yana wurin dan har yanzu ban jiyo maganar shi ba. Duk wanda aka ci su sai ka ji hayaniya ta ƙara sama. Sai gaddama da magana cikin faɗa-faɗa. Sai yanzu na ji dariyar duk yana shigowa cewa ko gobe da fansar kura sai dai garin da babu awaki. Murmushi ne cikin yanayin jin kunya na ce ashe kai ma ka iya karin magana a daidai lokacin da ya shigo yana dariya. Daure fuska ne kamar ina cikin yanayin damuwa ko kallon shi ban yi ba ya ɓata min rai ni zai zubo abinci a gaban bainan nasi? Ga abinci ya faɗi magana a daidai lokacin da yake ajiyewa a gabana. Kawai da kai ne tare da cewa na ƙoshi. Murmushi ya tare da ɗaukar abincin zai fita. Na ce kai ni fa wasa nake ba na nan. Na yi magana tare da nuna mishi ya maido da shi gabana. Banza ya fice daga ɗakin da sauri na tashi na bayan shi amma kafin fito har ya fice ya koma cikin abokan shi yana dariyar mugunta. A ran shi ya ce da kyau sai ki yi hankali ni ban iya wasa ba kuma ba a yi min wasa. Wannan rana sai dai na kwana da yunwa na sha kuka na har bacci ya ɗauke ni ban san lokacin da suka tafi ba. Ko da safe da kyar na yi sallah saboda yunwa duk jikina ciwo yake kamar na yi aikin ƙarfi. Bayan na gama sallah na daddafa na yi wanka na canza kaya sannan na koma bacci. Yau ma da asibiti ya fara ya lallashi matar shi kamar yadda ya saba. Yau ya samu ya lallaba ta ta sha ruwan ti. Ya kuma sake tambayar ta damuwar ta dai ta yi masa zurfin ciki har yanzu. Don haka bai wani damu bai wuto wuri na. Yau shi ɗaya ya zo babu Al'amin kuma kai tsaye shigo ɗakin. Bayan ya ajiye kayan da ya zo da su ya kunna fitila yana cewa anya ma kin yi sallah? Tashi ya faɗi magana tare da yayi bargon da na lulluɓe. Juyawa ne na kifa kaina saman katifa saboda haushi ya bani jiya sosai. Yau ma ba kya jin yunwa bari in tafi ya faɗi magana tare da ɗaukar kwandon. Cikin fushi nace abincin banza gare ka ko an faɗa maka yunwa shi nake yi? Mu ma gidanmu su uku a rana ake ci. Ka tafi na ƙoshi na san yunwa ba za ta kashe ni ba an girma ba a san an girma ba. Dariya tare da zama gefen katifa ya ce wani ma irin wasan jiya nake miki.
Amma kina ji kalaman naki zafi gare su. Ai ke ma da sai ki shiru kamar yadda ne shiru jiya. Sai ka ce dama kina jira na? Cike da jin haushi na tashi zaune ina cewa jiran ka nake yi, kamar yadda ka zane min rayuwata haka zan zane taka rayuwar, babu gudu babu ja da baya. Ba abin da ke cikin zuciyata face ɗaukar fansa a kanka. Murmushi ya tare da gyara zaman shi, sannan ya ɗaure fuskar shi babu wasa a tare da ita. Ya fiddo sufofin shi masu tayar da tsika jiki da saka fargaba. Ya ce ki har gobe yarinya ce. Amma ki sani, ya nuna ni tare da ci gaba da cewa wannan tsarin tamkar sautin rediyo na ne, na ƙara shi na rage shi yadda nake so. Ki yi haƙuri, buri na kaɗan ne, amma sanin ya kamata na yana da ƙarfi. Ban iya ba, ke ce kika koya min, kin sa na zama kamar wani sakare, sai biye miki nake ina ƙananan maganganu kamar mace. Daka min tsawaye tare da zaro idanuwa, sannan ya sassauta magana shi zuwa sauti mai kama da raɗa. Ya ce ki kiyaye ni kafin na baki hukunci a karo na biyu. Azaba yau sai ta fita jiya zafi, ina nan kuma namijin ne. Ya karasa magana tare da ɗora ɗan yatsan shi a saman bakin shi, ya ce shhh. Ya rufe magana da fiddo idanuwan shi da suka ɗan ya ja. Jiki a sanye na koma na kwanta, ba tare da ya kalle ni ba ya ce tashi mi break. Da sauri na tashi na je na wanko bakina da fuskata, na zo na zauna kusa da shi cikin ladabi. Shi ne da kanshi ya zuba komai, amma tea ɗin a kofi ɗaya ya haɗa, kuma da kofi ɗayan muka yi amfani. Yana sha ya bani in sha in miƙa mishi. Babu wata damuwa a tare da shi ko kunya ko irin ya ji babu daɗi haka dai. Tsakanin shi da Allah hankalin shi a natse yake. Har muka gama da kanshi ya tattara komai mai kwando, ya ɗauki kwandon ya fita. Ya daɗe sannan ya dawo ya kwanta a gefen katifa. Wayan shi ya ciro ya ce zo ki ga in nuna miki ƴan uwana. Matsawa ne kusa da shi amma ni ba kwanciya ne ba, zama na yi. Dago kan shi ya tare da bani wayan na riƙe a hannuna yana wuce hotuna. Wannan ita ce wanci, wannan kaza ce, wannan dad ɗina ne. Kin ga mommy na? Kin ga wannan ita ce nake bi tana aure a gari kaza. Haka dai yayi ta wucewa har ya zo kan Sadiya, ya ce wannan kuma matata ce. Kai, kalmar namiji ya ce matata kalmar tana da girma da matsayi. Matata, sai da na maimaita a zuciyata sannan na ce bana ƙaunarta har abadan duniya, na faɗa a zuciyata. Kallo na duka ya tare da cewa ta yi kyau ko? Ban sani ba, na ce masa. Bai yi murmushi ba kuma bai yi dariya ba, ya ce kada Allah ya saki sani ɗan renin hankali. Cike da ɓacin rai na ce da kai da matarka duk ku ne ɗan renin hankali, munafukai dukkanku. Tsare ni ya da ido tare da cewa kishi ko? Ya karasa magana yana nuna da sanya ya murmushi, amma ya haɗe shi. Tsaki ne tare da cewa Allah ya sauke min, ni kuwa ya zan ji kishinsa a cikin ku kai ko ita. Miƙewa ya tare da cewa tunda ba kiya son da taya ki hira zan tafi. Ba zan dawo an jima ba, Al'amin zai kawo miki abinci. Idan Allah ya kai mu gobe lafiya ki shirya da wuri dan bana son tafiyar rana. Ina faɗin haka yi gaba abin shi. Abincin rana da dare duk Al'amin ne ya kawo min. Yau babu wanda ya zo kallon ƙwallo, ni ɗaya a gida. Bayan na ci na sha na koma na kwanta tare da addu'a Allah ya kai mu gobe lafiya. Da safe tun kafin in tashi bacci duk ya zo. Shi ya tashe ni tare da ajiye uniform a gefen katifa. Yace yi maza jiran ki nake yi. Kallon kayan ne sannan na kalli Duku ya sha manyan kaya har da babbar riga. Hula kanshi ko sai sheki take saboda sabunta ko wanki ne? Ko ma dai me sai ka kalli kanka a ciki kayi sakace. Kallon kafar shi ne dan ma komai ya ji. Gemu ma dai ya sha gyara yana nan dai da jan hankalin da yake yi. Gaskiya duk haɗaɗɗen namiji ne mai tafiya daidai da zamani. Ga kyau ga gayu, uwa uba iya saka sutura, duk na da burgewa. Katse min tunani yayi da cewa kin tsaya kina kallo na. Ki maza jiran ki nake yi. Yana faɗin magana ya bar ɗakin. Cikin kuka na nufi toilet na yi wanka, sannan na yi alwala na zo na fara gabatar da sallar asuba da ban yi ba akan lokaci. Bayan na gama na shirya cikin kayan makaranta, ina kallon kaina a madubi na fashe da wani irin kuka wanda har sai daga ban Duku ya faɗi. Da sauri ya shigo ɗakin fuskar shi ɗauke da damuwa, ya ce a mota zaki kalaci. Shi a tunanin shi yunwa nake ji. Cikin kuka nace ni wallahi ba na son makaranta, haba yaya Duku. Me yasa zaka min haka? Abin kunya ne a ganni a makaranta yanzu. Wani irin kallon rainin hankali ya min daga sama har zuwa tsakiya, ya ce lalle ma yarinyar nan kirena ne. Ni ne yayin naki? Baki da hankali ma. Da Allah wuce mu tafi mutane suna jira na. Hannu na ɗora a saman kai ina cewa dan girman Allah ka ƙyale ni wallahi ba zan sake ba. Cikin kwantar da murya ya ce mu je tun kafin ki ji babu daɗi. Hijabi na saka na bar kallabi na a katifa na yi waje. Abin kunya shi ya ɗauko min kallabi na, wai har da jaka makaranta saboda ci baya. Wai ni zan koma makaranta. Ina gaba yana bayana har cikin mota. Ni kaɗai na shiga baya, ya wurgo min jakar da kallabi na ya rufe ya shiga gaba. Al'amin ya ja muka fita daga gidan. Kuka na ci gaba da ina wa Katsina kallon ƙauna. Tafiya ake yi sosai dan Al'amin ya kai mota maleji wurin gudu. Kuka na ya ƙaru lokacin da na ga an ƙiba hanya, tafiya da gaske babu fashi. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 21. Na san wasu ku suna ƙorafin rashin kawo labari da yawa, amma ku yi haƙuri. Wani sa'in idan na zauna karatun ni kaina har baki na gajiya yake yi. Kuma kun ga dai da tsarin nan ya sauya na kawo labari kullum kullum. Da fatan za ku ci gaba da yi min afuwa kuna bi na sannu a hankali har mu kai ƙarshen labarin. Kada ku gajiya kamar yadda kuka saba, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.